Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ya kammala ziyararsa a nahiyar Afirka da wata tattaunawa a Habasha, inda aka tattauna batun baiwa Afirka ƙarin wakilci a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mr. Macron ya gana da Firaministan Habasha Abiy Ahmad, sannan aka sanar da yarjejeniyar rancen dala miliyan 100, wato miliyan 63.9, domin ayyukan makamashi mai tsafta da kuma fasaha irin ta zamani. Daga bisani shugaba Macron ya gana da shugaban Ƙungiyar Tarayyar Afirka Muhammad Ali Yusuf da kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, inda suka dubi batun tsarin shugabanci na duniya mai baiwa kowa dama. Shugabannin da sun jaddada buƙatar ƙara baiwa Afirka wakilci mai amfani a cibiyoyi na ƙasa da ƙasa. Isra'ila ta sanar da wasu sabbin hare-hare da ta kai kan cibiyoyin ƙungiyar Hezbollah da Iran ke marawa baya a kudancin ƙasar Lebanon, inda sojojin Isra'ila suka gargaɗi ga mazauna wasu yankunan ƙasar da su fice daga gidajensu, yayin da ma'aikatar lafiya a Lebanon ɗin ke cewa akalla mutane takwas, ciki har da wasu ƙananan yara biyu, sun salwanta a wani hari da aka kai akan motoci kusa da Beirut, babban birnin ƙasar. Rahotanni sun ce rikici ya ƙara ta'azzara tun bayan wato har-haren da Amurka da Isra'ila suka fara kai wa Iran, lamarin da ya sanya ƙungiyar Hezbollah ta fara mai da martani daga Lebanon. Gwamnatin Lebanon dai ta ce sama da mutum 2,800 ne suka mutu kawo yanzu tun bayan barkewar wannan rikici, ciki har da ƙananan yara kimanin 200. Duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a baya tsakanin ɓangarorin biyu, Isra'ila dai na ci gaba da kai hare-hare ta sama kan wuraren da ake zargin ƙungiyar Hezbollah na amfani da su. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci da a gudanar da cikakken bincike akan hare-haren baya-bayan nan da sojin saman Najeriya suka kai da ma na sojin Chadi akan wato hare-haren kuma da suka shafi fararen hula. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International da mazauna yankuna sun ce harin sama da sojin Najeriya suka kai a wata kasuwa da ke jihar Zamfara ya kashe akalla mutane 100, galibinsu kuwa fararen hula ne. Babban kwamishinan kare haƙƙin bani adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya bayyana damuwa kan girman asarar rayuka tare da kira ga ƙasashen biyu da su tabbatar da ɗaukar alhakin lamarin. Rahotanni sun kuma ce hare-haren sama a Chadi, a yankin wato tafkin Chadi, kan sansanonin soji a kuma sansanonin Boko Haram sun kashe wasu masunta 'yan Najeriya da dama. Majalisar Ɗinkin Duniya da ta jaddada cewa wajibi ne sojoji su kare fararen hula tare da bin dokokin ƙasa da ƙasa yayin gudanar da hare-hare na yaƙi. Ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta Doctors Without Borders ta yi Allah wadai da gazawar siyasa wajen kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar Sudan da kuma samar da tallafin jinƙai ga miliyoyin mutane da rikicin ya shafa. Shugaban ƙungiyar na duniya Javid Abdulmumin ya ce babu alamun ɓangarorin da ke rikici a Sudan na da niyyar kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar sulhu. Bayan wata ziyara da ya kai yankin Darfur, Javid Abdulmumin ya bayyana yadda fararen hula ke fuskantar matsanancin yunwa da cin zarafi da rugujewar tsarin lafiya game da yaduwar cututtuka. Ya kuma ce ko da yake ƙungiyar ta Doctors Without Borders bata dogara da tallafin gwamnatoci ba, rage tallafin jin kai a duniya na ci gaba da shafar ayyukanta, musamman ma a ƙasar Sudan. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan a zagaye na farko. Zan mai da ku ga Khadija Ahmad Rufai.
To, Muntaka Ahiwa kenan ɗauke da labarin kamar yadda kuka saurara. A jihar Bauchin Najeriya, jam'iyya mai mulki ta APM ta kammala zaɓen fidda gwaninta ta hanyar samun daidaito a tsakanin 'yan takara a kujeru daban-daban.
Muna matafi da shirin siyasa da ma na al'adu, amma kafin nan bara mu fara da batun cin hanci a Najeriya. Inda wata wato bayan wata babbar kotun tarayyar Najeriya ta yanke wa tsohon ministan lantarkin ƙasar hukuncin ɗaurin shekaru 75 kan badakala da dukiyar ƙasa. Jama'a sun fara dasa ayar tambaya kan yadda hukuncin kotunan ke ɗaukar matakin ba sani ba sabo kan 'ya'yan jam'iyya mai mulki. Yanzu haka dai babu tabbas kan inda tsohon ministan yake, duk da cewa ya sha alwashin takarar gwamna a jihar Taraba. Daga Abuja ga wakilinmu Uwais Abubakar Idris da ƙarin bayani.
An kwashe tsawon watanni 22 dai ana tafka wannan shari'a kafin kaiwa ga yanke hukunci na ɗaurin shekaru 75 a kan tsohon ministan lantarkin Najeriya Sale Mamman. Babban kotun da ke Abuja ta same shi da laifuffuka 12 da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ta gabatar mata. Dr. Umar Yakubu shine shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa da kawar da rufa-rufa ta Najeriya.
To, wannan nasara da hukumar EFCC ta samu a kan Sale Mamman abu ne na murna ba ga EFCC ba, amma ga mutanen Najeriya ga baki ɗaya. To, alal hakika tsakanin 1999 za ka ga an kashe wurin fiye da dala biliyan 30 zuwa 40, kuma ba mu ga wani bambanci ba. To, shi za ka ga wannan ma na Sale Mamman, abin da kawai aka samu a kan shi zaka ga kalilan ne cikin irin abubuwan da ya kamata a bincika sosai. Kuma wannan abin da Sale Mamman ya yi, in ka bincika ba shi kaɗai ne yi ba, akwai ma'aikata wanda suka taimaka mai, kuma ya kamata a hukunta su.
Waɗannan kuɗaɗe da aka same shi da laifin halatta su ta haramtacciyar hanya na aikin samar da wutar lantarki ne a tsaunin Mambila, inda can ne mahaifar tsohon ministan. Akwai kuma kuɗin aikin samar da lantarki na Zungeru da ke jihar Naija. An daɗe ana zargin sace kuɗaɗen wutar lantarki a Najeriya tun daga shekarar 99, lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo, da aka ware dala biliyan 16 da suka yi ɓatar dabo. A gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari ma an kashe fiye da dala biliyan 8. Su ma ba a samu kai ga wani biyan buƙata ba. Malam Awal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya bayyana darasin da wannan zai iya samarwa ga 'yan baya.
Zai zamanto darasi ga sauran jami'an gwamnati waɗanda suke amfani da ofisoshi na gwamnati su azurta kansu kuma su hana al'umma samun abubuwan more rayuwa. Bai yi a ce irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe a ce an neme su a rasa.
To sai dai ga Malam Jamil Bala na hannun daman tsohon ministan Sale Mamman ya bayyana yadda suka ɗauki hukuncin da aka yanke masa.
Wannan hukunci da aka yi wa tsohon ministan wutar lantarki ya ba wa duk mai hankali mamaki. Kuɗaɗen da ita hukumar nan ta ce an kwashe daga ma'aikatar wato mota, sai aka duba aka ce to ai kuɗin nan ma ita wannan ma'aikatar wutan ma ba ta da wannan kuɗin.
Tsohon minista na daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki, domin har ya sayi takardar neman takarar zama gwamna a jiharsa ta Taraba kafin kotun ta yanke masa wannan hukunci. Shin me wannan ke nunawa, sanin cewa an daɗe ana kallon jam'iyyar a matsayin maɓuya ga waɗanda suka aikata laifi, domin da zaran sun shiga jam'iyyar kamar sun je tudun na tsira ne? Wazir Umar Kumo jigo ne a jam'iyyar ta APC.
Wannan hukuncin da aka yi gaskiya ya yi daidai. Wannan ya tabbatar maka da cewa kowa za a iya hukunta shi idan ya taɓa dukiyar gwamnati ko ya yi barna. So wannan abu da aka yi abu ne mai kyau, kuma muna duk wanda ya taɓa kayan gwamnati ko a wace jam'iyya yake, yana da kyau a hukunta shi. So kaga yan jam'iyyar ba ai ba su tsira ba.
Tsohon ministan dai tuni ya ranta a nakare inda ya gudu, abin da ya sanya yanke hukuncin ba a gaban idansa ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga Abuja bara mu koma jihar Bauchi, inda yayin da jam'iyyu ke ci gaba da shirin tunkarar zaɓen shekarar 2027 a jihar, tuni jam'iyya mai mulki ta APM ta kammala nata zaɓen fidda gwanin ta hanyar samun daidaito a tsakanin 'yan takara a kujeru daban-daban. Wakilinmu a jihar Bauchin Aliyu Muhammad Waziri ya duba mana wanda gwamnan jihar Bala Muhammad ke fatan ya gaje shi da mahalin da ake ciki a sauran jam'iyyu cikin rahoton da ya aiko mana.
Wannan shine karo na farko cikin shekaru 47 da aka samu ɗan takara daga shiyar Katagum wanda ya fito daga jam'iyya mai ci tun bayan marigayi Alhaji Tatari Ali a shekarar 1979 a jamhuriya ta biyu. A yanzu Dr. Yakubu Adamu, tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi, shine ya kasance ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APM, wanda kuma ya kasance ɗan ƙaramar hukumar Giya ɗace da ke shiyar ta Katagum. Kafin tsaye da shi a matsayin ɗan takara ta hanyar daidaito, Honorable Faruk Mustapha, wanda shi ma ya fito daga shiyar ta Katagum, yana daga cikin nasahun gaba wajen samun takarar.
Na aminta da abin da ya yi wadda yake so a kawo, kuma na janye, na haƙura da takara saboda biyayya a shugabanci da tafiyar da muke tare. Kuma ina fatan alkhairi a dukkan 'yan takara da suka samu kansu, kuma ina kira gare mu, mu da Allah bai sa mun samu ba, mun yarda da cewa abu ne Allah bai yi ba, kuma daga gare shi ne, kuma Allah Ubangiji ya sa mu ci wannan jarabawa, kuma insha Allah muna nan tare. In Allah da za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga Allah Ubangiji ya kai jam'iyyar mu ga nasara cikin hukuncin Allah a zaɓe mai zuwa.
Siyasar jihar Bauchi tana da fuskoki biyu waɗanda suka haɗa da ta cikin gari da kuma wacce ta karaɗe jihar baki ɗaya. Sau tari dai al'ummar cikin gari bata cika yin wanda ya fito daga ɓangaren jam'iyyar gwamnati ba, saboda a nan adawa ta fi ƙarfi, duk da cewa kuma nasarar lashe zaɓen ta ta'allaka ne a waje, lamarin da Dr. Ibrahim Adamu, mai sharhi kan lamuran siyasa, ya bayyana a matsayin siraɗi ga ɗan takarar jam'iyyar ta APM.
Har yanzu mutanenmu da suke wato jefa kuri'a, musamman wanda suke karkara, a ita kanta fatin ba su ma santa ba. Kuma daga yanzu zuwa lokacin siyasa, yaushe aka tallata fatin, sannan aka tallata dan takaran, kowa ya karɓe shi? To abin da muke fahimta kawai shine, to shi Kaura yanzu abin da yake so shine yana so a fasa ne duk a rasa, ya zama dan takararsa idan bai samu ba, ita fatin APC mai ci ita ma ba za ta samu ba. A dan haka ya zama cewa ba wan ba kanin. Idan kuma yayi nasara, wanda wannan shine yafi komai zama wahala, akalla zai samu sassauci daga wajen a wato fati mai ci.
Tun ba yanzu ba dai matasa ke korafin ana barin su a baya wajen ba su damar tsayawa takara a manyan kujeru irin ta gwamna. Shi yasa a wannan karon masu jini a jikan suka ce suna tare da Dr. Yakubu Adamu, kamar yadda matashin ɗan siyasa Sanusi Bala ya bayyana.
Lokaci ne na matasa, lokacin ne ya kamata a bawa matasa dama, domin matasa su ne da suke da kaifin basira. Ko Najeriya nan ma lokacin da aka bata incin kai, matasa ne suka riƙe ta suka kai ta munzalin da ya kamata, wanda daga baya aka ci gaba da ba da tsofi sai kaga halin da ake ciki. Amma shi matashi baya da abin da yake gabansa illa menene zan yi na ci gaba wanda za a ce na yi. In ka lura duk gasa da ake da.